أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد نور محدثا بنور سيد الورى، وخصنا بصحة الإسناد إلى نبينا العلي الهادي، صلى عليه اللهم الحديث من الصحاح زانه التحديث، وآله وصحبه العدول والتابعين حافظ النقول. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafi mai girma, littafin Muwaɗɗa Malik, a nan masallaci mai girma, masallacin Malik ibn Anas, wanda ke shiya Minannata a nan cikin garin Sokoto, Nigeria, wanda yake satin da ya gabata mun gabatar da karatu game da abin da mutum zai yi magana shirata ya mamaci saki, da wasu kalimomi waɗanda yake idan ya faɗe su, waɗannan kalimomi suna matsayin saki uku. To yau kuma za mu shiga babi kuma wanda ke bayani akan idan ka mallaka ma mace al'amarinta ga hannunta na yaggon aurenta, shi me ke faruwa? Ka ba ta dama, ka ce yanzu kan al'amarin aurenki na a kanki, duk abin da ki ga dama ki yi, in ki ga dama ki saki kanki, in ba ki gani ba shi kenan. To idan ana nan ba a rabu ba, ta saki kanta, shi kenan sai a zartar da saki. Idan kuma an rabu, to shi kenan wannan abin da kan mallaka mata ya jayi, kamar yadda za mu karanta insha Allah. Shi na ce ma ya binu minat tamlik, abin da ke nisantar da mace saboda mallakawa, amlaka tamlikan. Ya ce حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن رجلا جاء إلى عبد الله بن عمر فقال: يا أبا عبد الرحمن، إني جعلت أمر امرأتي في يدها فطلقت نفسها، فماذا ترى؟ فقال عبد الله بن عمر: أراه كما قالت. فقال الرجل: لا تفعل يا أبا عبد الرحمن. فقال ابن عمر: أنا أفعل؟ أنت الذي فعلت. Yace wani hadisi Yahya ya bani labari an Malikin, ga Imamu na Maliki, annahu, cewa yadda lamarin ya zo yake, balagahu, labari ya zo ma Imamu na Maliki a cikin karatunsa, hadisi ya zo masa, anna rajulan, cewa wani mutum, ja'a ila Abdullahi ibn Umara, ya zo wajen Abdullahi dan Umar, ya zo wajen Abdullahi dan Umar, fa kala, ya ce: ya Aba Abdurrahman. Wannan alkunya ce ta Abdullahi dan Umara, ana ce mai Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman kenan baban Abdurrahman. Yana da ɗa, ane mai alkunya da ɗansa. Dama alkunya ane ma ita da ɗanka ko kuma ɗan wani, ko kuma a yi ma alkunya da wani abu wanda kake ka lizimci wannan abin. Kamar irin yanzu a ce Musa, kun ga ane ma Abu Huraira alkunya da Musa, Abu Huraira. Idan irin kana kila gina, ana iya a ce ma Abul Bina, a jingina ka ga wannan abin da kan lizimta, sai a ce ma baban kaza, baban kaza. Ana iya ce ma baban karatu, baban makaranta, baban masallaci. To wannan ba shi da komi, ya halatta a wa mutum alkunya da ɗanai. In mace ta ma ane mata da ɗanta da kuma na watatta, kama Aisha radiyallahu ta'ala anha, ai ana ce mata Ummu Abdullahi, kuma shi wannan Abdullahi ɗin ba ɗan Aisha ba ne.
Don haka ane musu alkunya, ane mutum alkunya da duk abin da ya hilizimta ga al'amarinsa, babu komi. To shi Abu Abdurrahmani, wanda a shi Abdullahi ibn Umara, ya ce shi wannan mutum da ya zo wajen Abdullahi ɗan Umara ya ce masa: inni ja'altu amra imra'at, na sanya al'amarin mata ta fiye da haga hannunta, ai gunta, ba abu ne wanda aka ba su ga hannu ba. Ko yaggon aure ana bashe su ga hannu? Ba a bashe su ga hannu. Ga ma'ana kenan ya mallaka mata sakin kanta, in ta ga dama ta saki kanta, in ta gani ba ta ƙyale kanta, ba komai. Yayin da wannan mutum ya yi haka, faɗallaƙar nafsaha, sai dai ta saki kanta. Ta ce, to tunda ka yi haka, to na saki kaina. Fama za tara, mi ka gani, ƙaƙa hukunci yake? Ja'a ila Abdullahi Ibn Umar yas'aluhu anil hukumi, ma'ana yana tambaya Abdullahi dan Umar hukunci. Faƙala Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce: urahu kama qalat, ni ina da tabbaci ne akan, na tabbatar da shi akan yadda ta faɗa, na tabbata mata zancinta. Menene zancinta? Shine saki. Faƙalar rajul, sai mutumin na ya ce: la taf'al ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, kakkai min haka, bai kamata ho kai min haka ba, ka zartar min da saki haka ɗai dan ta ce ta saki kanta kawai ka zartar min da. Faƙala Ibn Umar, Ibn Umar ya ce: ana af'alu, ni aikata ko kuma ni zan aikatawa? Ka ce ka in aikata, ni na kenan, istifhami kenan, ni zan aikatawa ko kuma mu ce istifhami inkari. Ana af'alu, ai ba ni ne ba, kai kawwa kanka, anta fa'altahu, kai kai da kanka. Saboda mi? Saboda kai ne kan mallaka al'amarin ta gare ta. Da haka inda baka mallaka al'amarin ta gare ta ba, tana da damar ta saki kanta. To don haka kai ka aikata abinka, don haka saki ya tabbata. Naka al'umma a kiyaye, da yawa mace na hasala ka, ta ce in ka haihu ga uwarka da ubanka ka sake ni, duk yadda an ka yi, in ka haihu ka sakan, Allah ya ɗebe ma albarka in baka sakan ba, ka daɗe da baka sakan ba. Ya ce a na yadda duk abin da ki ga dama wakanki. Allah ya san mace in ta toma cikin cajin nan da ka ce mata haka, tana ca to na saki kai na saki uku, sai dai da baya duk wanda za a yi ai. To ka kiyaye, duk wanda ta tuƙaƙa ka da bakan magana, ba batun wai ka ce ka sake ta ba, ko mallaka mata al'amarin, tana sakin kanta ta aza kuka, ta ce ma wallahi ita ba ta aza in ta yi haka ba, ta aza sai kai ka saki daga baya, bayan ta turgunta ka, ta turgunta kanta. Don haka al'amarin mata iyaka dai a kiyaye, duk abin da ya ta'allake al'amarin aurenka kakka miƙa shi ga mace. Wallahi in ka miƙa shi gare ta, tana mai ka kuka daga baya. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول، ya kasance na cewa: iza mallaka ar-rajulu imra'atahu amraha falqada'u ma qadar bihi. Cewa idan mutum ya mallaka al'amari ne, ya mallaka ma mace al'amarinta, al'amarinta wani iri, al'amarinta da aure, to falqada'u ma qadar bihi, wa to hukuncin da ta yi shine a abin da a hukunci, illa an yunkira alaiha, sai in ya musanya sashe daga cikin hukuncin da ta yi. Kenan idan ta hukunta saki uku, to nan ne ya samu ya musanya. Amma shi saki labudda minhu, idan ta saki kanta to dole sai an ɗauki saki. Wa yaqulu lam urid illa wahida, ka gani, wa yaqulu zai ce lam urid, ba na nufin komi wallahi illa wahida, ai illa dalqatan wahidatan, sai saki guda ni shi nika nuhi. Fa ya halifu ala zalika. Amma tare da wannan, idan ya ce in ke ga dama ki saki kanki, na mika al'amarin yaggon auren ki gare ki, Yana nuhin kila matsayin ya yadda ta wa kanta saki uku, ya sake ta saki uku kenan ya kanu, sai ɗaya ta ce ta saki kanta saki uku. To dan nan ne waga riwayat sai ya yi rantsuwa, sai shi ce ya rance da Allah shi ba shi nuhin komi illa mi, illa saki guda. Shi kenan sai shari'a ta ɗauki saki guda. In ya zan yana nuhin saki uku duyina, za a bar shi da Allah. Wa yakunu amlaka biha, ya zama fi mallakuwa da ita, ma kanat fi iddatiha, matsawar tana cikin iddata, ya samu ya ce ya kama aure ne. Babu ma yajibu minhu tadaliqa fihi tadaliqatun wahidatun min at-tamlik. Babi ke gai zaka ya sanar shemu ma abin da tadaliqatun wahidatun, saki guda, fihi ya tabbata mai min at-tamliki, in an mallaka saki. Hadathani Yahya an Malikin an Sa'id ibn Sulaiman ibn Yazid ibn Sabit an Harijah ibn Zaid ibn Sabit annahu akhbarahu أنه كان جالسا عند زيد بن ثابت فأتاه محمد بن أبي عتيق وعيناه تدمعان، فقال له زيد: ما شأنك؟ فقال: ملكت امرأتي أمرها ففارقتني. فقال له زيد: وما حملك على ذلك؟ قال: القدر. فقال زيد: ارتجعها إن شئت، فإنما هي واحدة وأنت أملك بها. حدثني يحيى، يحيى ya bani labari, an Malikin, ga Malik ibn Anas, an Sa'id ibn Sulaiman, ga Sa'id ibn Sulaiman bin Yazid ibn Sabit, dan Yazid ibn Sabit, an Harija ibn Zaid ibn Sabit, ga Harijatu dan Zaid dan Sabit, annahu tashi akhbarahu, ya bashi labari, annahu, yadda lamarin yake, kana jalisan inda Zaid ibn Sabit, ya kasance shi Sa'id ibn Sulaimana, shi Kharija ibn Zaid ibn Sabit ya kasance inda Zaid ibn Sabit, wajen Zaid ibn Sabit. Fa atahu Muhammad ibn Abi Atiq, sai Muhammad ibn Abi Atiq ya taho wajensa, wa ainahu tadma'an, idanu ne guda biyu suna zuba hawaye. Fa qala lahu Zaidun, sai Zaidu ya ce mai: ma sha'anuka, mi dame ka, mi lahiya lahiya ka taho min kana kuka, mi ka faruwa? Wa qala, ya ce: mallakatu imra'ati amraha, na mallaka ma matata al'amarinta, na ce ke ki sani duwa da ki ga dama ki. Fa fara ƙarni, sai ta zaɓi rabuwa da ni, ɗai ta rabu da ni. Fa qala lahu Zaidun, Zaidu ya ce: wa ma hamalaka ala zalika? Wa kai ka, ni kai ka cewa ka mallaka mata al'amarinta, wa kai ka? Fa qala, ya ce, qala, ya ce: alƙadaru, wallahi ƙaddara ta ta farme ƙaddara. Da haka duk wanda ya irin haka ya san da sanin cewa da ke bai dawo yana kuka ba, in ya dawo ya san da cewa ƙaddara ta ta hormai. Da haka ƙaddara ta hormai. Faƙala Zaidun: irtaji'iha, kamar da ita ba komai, in shi ita in kana so, fa inna ma hiya wahidatun, wannan matsayi saki guda take. Wa haza maqasudun bi tarjamatil babi, wannan shine an makasudi da tarjamar babi, babu ma yajibu fihi tadliqatun wahidatun min at-tamliki. Wannan magana cewa inna ma hiya wahidatun wa anta amlaku biha, kai ne a mafi mallakuwa da ita idan kan mai da ita. Wa haddathani an Malikin, yaya ya bani labari ga imamuna Maliki, an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi anna rajulan min Saqifin mallaka imra'atahu amraha faqalat: anta talaq, fasakata, ثم قالت: أنت طلاق، فقال: بفيك الحجر، ثم قالت: أنت طلاق، فقال: بفيك الحجر. فاختصما إلى مروان بن الحكم فاستحلفه ما ملكها إلا واحدة، فاستحلفه ما ملكها إلا واحدة وردها إليه. Wannan da ya ce Yahya ya bani labari ga imamuna Maliki an Abdurrahman ibn al-Qasim, ga Abdurrahman dan Qasim, an abihi, ga babansa Qasim, anna rajulan min Saqifin, cewa wani mutum daga Bani Saqif, mallaka imra'atahu amraha, Ya miƙa ma matarsa al'amarinta. Faƙalar ta ce, to anta ɗallak, ka ko saku tun da kace haka. Fasakata, sai ya yi shu. Kaga ya yarda da saki guda. Shi a shiru, a sukutu raidan, shiru yarda na. Duk abin da aka yi da an taho an ka waɗan mashi kai yi shu, to ka yarda da abin da an ka waɗi kenan. Da ya yi shu, da take mace, sai ta ce ya yi, ka yarda kenan, bari in ƙara ma ne. So makalar ta koma cewa anta ɗallak, to saki wa ya tabbatar maka, saki ya tabbatar maka. Faƙala, nan kan sai ya samu ya ce bi fiƙil hajar, kai a jehi bakinki da duci, wai kenan jiwa ta koma miki, abin ga da ki waɗi ban yadda da shi ba, awo magana ki ban yadda da ita ba, shi na haka nuhi. So maƙala ta koma ce anta ɗallak, saki ya tabbatar maka, ka san da sani saki ya tabbatu gare ka. Faƙala ya ce bi fiƙil hajar, magana ki ta koma miki, ni wala ban yadda da wagga magana ba, shi ya kanuhi. Fahtasama, sai sun kai jayayya ila Marwan ibn al-Hakam, zuwa ga Marwanu dan Hakam. Fastahalafahu ma mallakaha illa wahida, yayi mai rantsuwa da Allah babu abin da ya kanuhi gare ta in ba saki guda ba. Warada, sai ya ce mata ta koma ilaihi, zuwa gare shi, ya mai da mai mata ta, ya ce to kauma, tunda dai ya nuhi saki guda na kuma ya kama aure ne, to babu abin da a bisa gare ki illa ki kama hanya ki koma. Shikenan. Dan haka ka amala kama mace al'amarin sakinta. Kaga wannan cewa ma mallakaha illa wahidatan wa raddaha ilayhi, wa hadha maqsudun bi tarjamatil bab, babu ma yajibu fihi tadliqatun wahidatun min at-tamlik. Kenan mallaka da ya mata shi saki guda kanuhi. Qala Malikun, imamuna Maliki ya ce, qala Abdurrahman, Abdurrahman ibn al-Qasim ya ce, fa kana al-Qasim, Qasim ɗin nan babansa ya kasance ya ujibuhu hadha al-qada, wannan hukunci yana ba shi shawa, wa yarahu, kuma yana gani ne a sana ma sami'a fi zalika, mafi kyawun abin da duk ya jiyo a cikin wannan. Kenan nan ne yana gwadin da yawa ya je hukunce-hukunce na cewa mutum ya mallaka ma mata ta saki kuma ta saki kanta, ya ji su daban-daban, ya yi riwayoyi daban-daban, ya yi karatu daban-daban, amma mafi riwaya, mafi ingancin riwaya da mafi aminci da bai ban shawa wajen Ƙasimu, wannan riwayat da muka karanta ta Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi, ta cewa ta rajulun min Bani Saqife, ita an mafi kyawun abin da ya jiyo daga wajen wa, daga wajen masu riwayoyi zuwa gare shi. Shi na cewa hadha ahsanu ma sami'tu fi zalika, wannan shi an mai. Qala Maliku, sai ko imamu na Maliki ya ce wa hadha ahsanu ma sami'tu fi zalika, wannan ni ma shi an mai kyawun abin da ni jiyo a cikin wannan. Imamu na Maliki kenan ya jiyo abin da ke gwadin ya jiyo ga na sama can da muka karanta, riwayat Sa'id ibn Sulaimana bin Zaid ibn Sabit ana Kharija ibn Zaid bin Sabit, kaga ya jiyo ta. Sa'annan ga wagata Abdurrahmani dan Qasimu, kaga ita ma ya jiyo ta. Ga waccan ta Abdullahi Ibn Umar ta cewa man mallaka, in mutum ya miƙa maka ne, ya miƙa ma mata ta al'amarinta ta sau. Dukkanin su Imamu Maliki ya jiyo, amma mafi yawan abin da, mafi kyawun abin da ya jiyo imamu na Maliki, wannan riwaya ita an mafi kyawu da mafi inganci. Ya ce wa ahabbuhu ilayya, kuma shi a mai soyuwa abin da duk ni jiyo zuwa gare ni na wa'annan hadisai. Babu la yabinu min at-tamliki ma la yabinu, ko abin da bai nisantar da mace idan an mallaka mata saki, ko da an yi shi to wannan bata sako ba, saboda yadda al'amarin ya taho. Haddasani Yahya an Malikin, Yahya ya bani labari ga imamu na Maliki, an Abdurrahman ibn al-Qasim, Ga Abdurrahman dan Qasim, an abihi, ga babansa, an Aisha ta ga Aisha ummul mu'minina wa mu'minai, Allah shi ƙara yadda da Aisha. Watun wannan darajar da suka waɗa mata ta cewa ita uwan muminai, kasancewa ta uwan muminai, to an batunta haka, duk wanda an mumini ko bai ɓacin uwa kwazzage Aisha, kwazzage Aisha, to ya jawo ma kai ne hitina, ya soki kai ne, kamar ya zagi uwa tena in yana mumini. Sa'an nan kuma ya koma ga abin da zai kai shi ga kahirci, musamman in ka ce ita ba muminata ba, ko kuma ka kore ta kai mata wani ƙazahi. Akwai ƙazafi wanda 'yan Shi'a kai mata, to idan ka kaɗa kanka ga wannan yi mata wannan ƙazahin, to lalle ka kahirta. Saboda mi? Saboda ayoyi sun zo da yawa a cikin Alkur'ani, wajen aya 13 ko 14 ko 15, dukkaninsu suna wanke wannan mata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ce wa azwajuhu ummahatul mu'minin, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗansu waɗanda ya aura kuma ya mutu ya basu, waɗannan matan to dukkaninsu uwayen muminai na. Dan akwai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura bai tare da su ba, akwai waɗanda an kawo su sun ka gitta mai ya rabu da suwa, ko suna da yawa matattakin da manzon Allah ya aura. Wasu kuma an aure su kamin a kawo su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wasu kuma da can ba su samu kawowa ba cikin matan manzon Allah. Kowacin su suna nan tattare na gari, sun kai ko guda nawa na wa'anda ba su samu halarta tare da manzon Allah ba. Akwai waɗanda suka ce suna neman Allah tsari da gare shi, ya ce ko Allah ya tsare ku gare ni, shi kenan. Don haka Allah subhanahu wata'ala shi muna muwafaka. Ita wannan Aisha da Allah ta tabbata a gare ta, anna khatabat ala Abdurrahman ibn Abi Bakar Qaribata binta Abi Umayyata, cewa ita Aisha da Allah shi tabbata gare ta, ta nemi Qaribatu, watan neman ma ita dan uwanta Abdurrahman ibn Abi Bakar. Yayin da ta neman mai dan uwan, ta neman ma dan uwanta mata, kaga mace tana neman ma kenan ƙaninta mata kowanta. Tun daga Aisha matan manzon Allah ta zo ta neman ma ƙaninta Abdurrahmani, ta nemo mai Qaribatu wadda yake binti Abi Umayya, ɗaya Abu Umayya. Fazawwaju, kuma sun ka bashi aurenta. Lokacin da ta zo ta nemi aurenta kuma sun ka bashi. Summa innahum atau ala Abdurrahman. To maluma sun ce Abdurrahman yana da tsanani ƙwarai, bai sassabtawa, bai wargi, da an gitta mai gittawa shi kai. To irin tsananin da ya kai mata ita matar tashi, sai suka ga kai, abin gade bare a tashi a kai ƙara. Kaga tun dore kenan ana kai ƙaran namiji inda magabata ne. Da haka duk wanda zaka aure, yana da kyau in zaka aurar da ɗiyarka ka san wanda zaka ba ita, saboda ana mi tana iya haɗa su tsakaninsu. Idan ta haɗa su baka san wanda zaka na ba wajensa, to zaka wahala. Amma in ka san wanda zaka kai makara tai, to kaga za a kira shi a yi mai magana. In an kai mai magana yana sabowa sanadiyar ya ɗan sassafta. Don haka an ka zo wajen Aisha yadda Allah ta ƙara tabbata a gare ta, an haka mata ƙara Abdurrahman. Yayin da an haka mata ƙara Abdurrahman, shi da ce suma innahum ataw ala Abdurrahman, sun ka kai zargin su ga Abdurrahman, wa qalu, suka ce ma zawajana illa Aisha. Kenan shi yasa tun sana an san in za a izawa a nemo mace, to ka samu da cijan ƙwarai, kaka zo ka ɗauko 'yan tasha. Abinda nika nuyi nan ne da 'yan tasha, don ko tasha ana samun da cijan ƙwarai. Abinda nika nuyi da 'yan tasha, Akwai waɗanda sun ka yadda sun ka girma gidan lalaci, ba su komi sai caca, ko kuma ka ji tsoho na da cijo ya kama zage-zage irin waɗanga na ashar, ko kuma ka ga yana shaye-shaye, ko kuma ka ga dai bai kama kai ne ba. Rashin da cijantaka ba abu na mai kyau ba. To ire-ire su ba a iza su neman mata, dan in an ka iza su za a ce to wane wa kadiba waɗanda ya turo neman mata. Kun gane magana na? Kadiba waɗanda ya turo neman mata, kai da tahowa neman ɗaya kadibi waɗanda da taho. Allah ya san in ka ga hirgitacci ka ce to a tsaya al'amarin nan sai mun yi shawara. Saboda mi? Saboda wala kana ba su aka dawo inda a ɗimo ma ɗaya ka kashi, wala a bubbuge ta ƙarshen ta duk aka kare ma ita, a turo ta kuma baka da abin da za ka yi. Dama kai ka san wanda ka ba ɗaya ka ɗani ka ba ita lalatacce. Ka taho bi ɗan wanda za a zama da shi, ka to inda shike ya ce ni wa babu ruwana. Allah ya san ni in kan ma matsa min kai kan kama da uban yarinya, ka ji an tafka ma ashar, ka ji an ɓace ka, a zage ka, a zage ta, a game da kai har ita har mijinta, a yi muku ɗungurungum, a yi muku mai karakatakaf. Don haka in za ka ba da ɗaya ka san wanda za ka ba. Kai ma in za ka nemowa, ka diba wacce ta za ka nemowa, don ka ɗauko ma kanka ɗan zane. Don in ka ɗauko ma kanka hitina, kai ka ɗauko ma kanka. Ka diba ɗaya wace ce za ka aure, wadda kai na ƙwarai aka so. Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Kaga sai an yadda da addininka, sai a diba kai wanga ko na da addini, wanga na da ɗabi'un ƙwarai, sannan a bashi aure. Haka ma ita ma wadda zaka aurowa, ka je ka yi mi, ka nemi aure ga gidan ƙwarai, gidan mutunci, inda idan ka je neman aure nan an ka baka yarinya, in ta yi lehi ka kai ƙararta, uwayenta na iya tsawatawa. Ba wai waɗanda yake da ɗiya ta kawo musu ƙara yayi ta kwasu kayanki, ko waya ta buga musu, ga yanan ya bubbuge ni, ya jijji mini, ya halaka ni, ko ina jiki na jini na. Sai ɗaya ba wanda je yayi a bari a gane shi, kila ya kire shi ya ɓaɓɓatai, ya za ka waɗe ya ta haka kayi mata, bai tsayawa ya yi bincike ba. Saboda mi? Tun warko kai ka san abin da ka ɗauko, da nan sai gance gance, babu ɗan kaza kaza da ya isa ya min haka, babu wanda ya isa ya min haka, kai ka san wanda ka ɗauko. Ko kuma kana can ana yi, ko da kaka diba ka ga uwarta har ta kawo tsakiyar ɗakin ku, ni ɗaya ta ta yi ma kaza kaza. Allah ya san ko wata haka ɗaya tana iya ɗaga hannu ta kashe mijinta mari, shikenan kallon ta zai yi. Kuma karama lahi a galehinka, kaga akwai matsala, akwai matsala. Don haka in za ka ɗauko aure, ka san inda za ka ɗauko, a inda baka shiga matsala. Kai ma in za ka basuwa, ka san wanda za ka ba, don kakka shiga matsala. Wannan shine auren mutunci. Don yanzu kaga da za a ɗaukowa, an ɗauko gidan mutunci. Da an ka ɗauko gidan mutunci, ita kuma sai an ka dibi wacce ta tattaho neman waɗanda sun kai kowa mutunci na, waɗanda Allah ya tsarkake ya wanke. Wacce ta? Aisha. Ita an kawa ƙarya, Allah ya saukar da ayoyi na Ƙur'ani wajen aya 15 yana wanke ta. Kaga babu na ƙwarai irin waɗanga. To sahabiyar manzon Allah ta kuma matan manzon Allah, saboda ɗayyiba ce, matar ɗayyibi. Allah yana cewa alkhabisatu lil khabisina wal khabithuna lil khabisati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati. Ko ba haka ba? Ulaika mubarra'una mimma yaquluna. Aisha kenan, kanta wa an ka saukar da waɗanga ayoyi. To kaga ita ce ta zo, saboda zuwanta sai aka bata. To yayin da aka bata, sai da hitina ta tashi, sai suka ce to mu dai dama ba shi mun ka ba ba, duk tsananin gana ce ba dan shi mun ka diba ba, mun dibi mutuncin waɗanda an ka ba. Shi yasa aka ce aka sun ka hito gidan ƙwarai. Nan in ka hito mugun gida, da tahowa an ka samu matsala, ana ce dama dama ga yadda suke.
Wa kai shi ba su, wa kai shi kai ɗiya te wannan gida, waɗanda kowa ya san su da cin zarafi da cin mutunci, za ka ba ɗiyarka. To nan ne ya fa arsalat Aishatu ila Abdurrahman. Ka gani, ba ta tsaya komi ba sai ta aika ma Abdurrahman. Fa zakarat zalika lahu, ta ce mai to an kawo ƙararka, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. To ka san irin ƙane in mai gauni na da ka ya ce a ɗaya zai to shikenan, ita ta sani, ta san wadda ta yi da kanta. Duk yadda an kai shi na ya ce shi Abdurrahman kawai da an ka kai wannan ƙarar an ka haɗa mai, faja'ala amraha, faja'ala amra qaribata biyadiha, sai ya sanya al'amarin ita ƙariba ɗin nan, sai ya sanya ta, ya sanya mata al'amarinta. Ya ce to ga kidan dai duk yadda ki ga dama ki. Kaga yana yiwa ita ka taɓa shi. Ya ce to tunda al'amarin haka na, ke mace duk abin da kika yi mini, to shi kenan, ke ki ga dama ki yi yadda zaki. To ya ta yi? Fatarar zaujaha, sai ta zaɓi mijinta. Falam yakun zalika dalakan. Kaga wannan tunda ta zaɓi mijinta bai zamo saki ba. Babu ma la yabinu min at-tamliki. Nan ne ya wato wada kissa take. Yayin da aka taho aka kawo ga ƙarar, ana samun saɓani mata da miji, mata suna taɓa maza. Wata rana Aliyu bin Abi Ɗalibin ai an taɓo shi gida ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai cikin masallaci yana kwana har ya turbuɗe cikin ƙura, kuma ba lokacin kwa lokacin ta ya gida da ƙura ya yi burun-burun da ƙura. Sai manzon Allah ya ce mai ƙum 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 ya abat turabi, tashi ka birkiɗe da ƙura. Manzon Allah ya gano abin da an kai mai, ya gano gida an kai taɓa shi, ya ce mai haka. Manzon Allah ya san gaibi kenan. Na ya ce mai tashi. Shi ba manzon Allah ai an taɓa mai, ya fa gida wata guda, ya ce bai dawowa wata guda. Da ya tai sai da ya kwan 29 ya dawo. Yana dawowa, mata sun wahi kowa zama na ƙwarai duk halitta Allah. Matan manzon Allah sun yi kowa zama na ƙwarai duk halitta Allah. Amma wallahi da ya kwan 29 yana dawowa, wata ta ce mai ba kwana ba wata guda kace ba, yau kwana 29. Daɗa ya koma ɗiba shekara, kuma wasu matsu bai dawo ba, suna buƙaci da shi dawo. Sai ya ce to ai yana haka nan, wata na kwana 29 yana 30. To da haka yayin da aka to al'amari ya zan haka, falam yakun zalika dalaqan, babu ma la yabinu min at-tamliki. Wannan yana gwadin bata sako ba. Wato wanda kissa take, ita da ya mallaka mata sakin, to kakatai mai sai ta ce ni kan wallahi babu wani mutum da zan zaɓa bisa ga ɗanɗan Abubakar ne Siddiq. Ban yadda in zaɓi kowane mutum, wallahi ina aure da ɗanɗan Abubakar as-Siddiqu, Siddiqullahi, Siddiqur Rasuli, wanda yake wallazi ja'a bi sirqi wa saddaqa bihi. Nan ne ya Abubakar na da manzon Allah, Allah kanuhi. Wallazi ja'a bi sirqi, shi a manzon Allah, shi na ya taho da gaskiya. Wa saddaqa bihi, ai wallazi saddaqa bihi, da wanda ya gasganta shi, shi awa shi a Abubakar ne Siddiq. Wa haza sababu tasmiyatihi bis Siddiqi. Wannan shine dalili na ambaton Abubakar ne Siddiq. Ita kan Qaribatu binti Umayya sai ta ce ni kan wallahi ban zaɓin kowa bisa ga ɗanɗan Abubakar ne Siddiq. Kenan ana son ka aure mace mai hankali. Ta yi hankali, ta wa kanta, ta ce abin da ta kanu nan ne, wallahi ni kan ba ni sakin tukunya ridan murhu, in saki tukunya in ridi murhu har ka ta lalace min, ina wanga babban gida in yadda in hita in koma. To kenan kaga jifin ta bai faɗi ba. Awo ƙarar ta yi zaman ta gidan ƙwarai, dan in ta hita gidan Abubakar ne Siddiq, to gidan waza tana a ce ta ci gaba? Gidan manzon Allah ɗaya za ta tahiya a ce ta ci gaba, ko ba haka ba?
Dan duk halitta Allah in ba manzon Allah ba, in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da sauran annabawa da manzanni, duk halitta Allah babu wanda ya kai daraja Abubakar ne Siddiq, babu shi. Su sahabban manzon Allah babu wanda ya kai darajarsu bayan annabawa da manzanni. Har mala'iku ba su yi darajar sahabban manzon Allah ba, saboda sahabban manzon Allah suna da girma. Sai ta ce ba ta zaɓen kowa, ba za ta yadda ta zaɓi kowa ba bisa ga ɗanɗan Abubakar ne Siddiq. Ta zaɓi zama ne shi kenan, bata ba gidanta ba. وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم, cewa Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan matsayi na babba kasancewa ta matan manzon Allah. Wata rana an ka ce ma manzon Allah, duk duniya cikin halitta Allah wa ka hiso? Sai ce Aisha. To kai ka ce ba ka son ta. Abinda manzon Allah ya ce, la yuminu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Ga manzon Allah ya bayyana cewa ya yi sun Aisha ga kowa duniya, amma wasu sun yi ƙiyayya da Aisha da kowa duniya. Kaga wa'yan gaba su samu rabo ba. Aka ce a'a, ba cikin maza aka nufi ba, he ba cikin mata ba, cikin maza. Ya ce babanta, ya ce babanta. An taɓa cewa duk abin da an kai Aisha, komi Aisha, ya ce ku bari, babu wadda Jibrilu ya taɓa saukowa da ni ya kawo min wahayi ina cikin zaninta in ba Aisha ba, ita ɗaita. An taho ana magana game da Aisha, manzon Allah ya ce Maryam matsayinta kaza, wance matsayinta kaza, wance matsayinta kaza. Aisha matsayinta hihikunta akan dukkanin mata kamar hihikun sakwarata bisa ga sauran abinci. Ga sakwara ga mato masara, ya za ka haɗa su? Eh, kaga ba a haɗa su. Ko kuma dambun nama, ga dambun nama ga rogo, kana haɗa su? Eh, to haka Aisha take akan dukkanin sauran matan halitta Allah. Kowa bai a ɗebe ba, ba wata mace wadda ta yi daraja Aisha kamar yadda waɗansu suka ce. Wata riwaya sun ce a'a, Fadimatu Zahara ita ce amita ta ta yi kowa daraja. Ko mai Bada'ul Amali na ganin akan haka ya tahi, akan haka ya tahi. Mai Bada'ul Amali can cikin Bada'ul Amali mina naka cewa inda yake cewa wali siddiqi rujuhanu wa fadalun alal ashabi doran la tubali, walil faruqi rujuhanu ba'da haza ala Usman zin nuraini ali, wa dhun nuraini haqqan kana khairan ala al-karrari fi sabbil qitali, walil karrari fadalun ba'da haza alal agayari durran la tubali, وللصديقة رجحان فألم على الزهراء في بعل الخلال. Haka ya ce walisiddiqati rujuhanu, an rujuhanu yikun daraja ya tabbatar ma as-siddiqatu. Siddiqatu ita ce Aisha, ala zahara ne ibisa ga Fadimatu Zahara. Ta wuce Aisha, ta wuce ta ga daraja. Amma sai ya ce mi fi ba'alil hilali, ga sashin saɓanin malumman da sun kai. Wasu ce Aisha ta yi kowa daraja, wasu suka ce Fadima ta yi kowa daraja. Duk da yadda aka ce, duk dai haka na ai isti'malu dalilai ne allazi kana aula min ahadihima. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita Fadima Ita ce shugaban dukkanin wa? Dukkanin matan aljanna, he dukkanin matan duniya, sayyidatu nisa'il alamina. Ita a dukkanin shugaban matan duk duniya. Babu wata mace wadda ba ƙarƙashin kambin Aisha ba, he Fadimatu Zahra. Sai a ce lalle haka ne. To ita kuma Aisha an ce ta hi kowa hihiko a cikin mata. To nan ne sai ka diba, kana iya cewa hadisan ga sun yi kaura, ko ba haka ba? Can an cewa ga ita a shugaban matan dukkanin halittun Allah, ita kuma ga ta hi kowa hihiko, daraja kenan. To nan ne sai a ce shugabanci daban, daraja daban, ko ba haka ba? Ai za ka ji an ce ga shugaban ƙasa ga ƙasa wanda shi ne a shugaba, ko ba haka ba? Yanzu misali, in aka ce sarkin musulmi, ana gama daraja ta da kowa ƙasa ga ya yi kowa hebi. Sarkin musulmi ga shugabanci na sarauta kusan ya yi kowa, amma an yi shi mi daraja. Ko kuma a ce shugaban ƙasa ya yi kowa shugabanci a cikin ƙasa, amma matsayi wa ko malaman ƙasa sun yi shugaban ƙasa daraja, ko ba haka ba? Ko sarkin musulmi yana yin shugaban ƙasa daraja, dan shi tenuwa ta ƙarewa ta kai, shi kuma wanga sai ya yi mi? Sai ya mutu. Dan haka sai a ɗan diddiba a gani. Yanzu nan sai mu diba ko ga majalisa, sai mu ce majalisa za a ga shugaban ƙasa ya yi kowa mulki, amma sai sanatoci su to su yi mi? Su ɗebe shi. Ko kuma gwamna, sai 'yan majalisa su to su yi mi? Su tsige shi, amma shi bai isa ya tsige ko guda a cikinsu ba. Kaga shugabanci garai, ba daraja ya fi su ba, shugabanci gare shi. To kaga dai ala ayyati halin, da Fadima da Aisha dukkaninsu iyalan fiyayyen halitta na sallallahu alaihi wasallama. Aisha na gidan manzon Allah, Fadima na gidan Aliyu ibn Abi Talib. Dan haka a dai ala ayyati halin kuma duk 'yan aljanna firdausi na. Kaga darajojin su so riga sun kai daraja, musamman ita kaga Fadima, duk wani hadisi wanda za a rawaitowa na ahlus sunna, a ce ahlus sunna ba su son iyalan gidan manzon Allah, ba haka ba ne. Aisha tana da matsayi, kuma komi ƙiyayya kare da Aisha, in ka ce Fadima ka kaso, in ka ce mi baka da kamar hadisin da Aisha ta rawaito na Fadima, komi ƙiyayya ko da ka kai mata. Dan in ba dan Aisha ba, da ba a sanu darajar gaba ta Fadima. Dan Aisha ta rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma tardina an takuni sayyidata nisa'il alamina? Aisha ta yi riwaya ga duk duniya inda ka kewaya, ita ɗaya ta yo ta ga Fadimatu Zahra'u. Allah duk shi ƙara yadda da su. Dan mu kaga kuma su wa'anga kaga matan manzon Allah ne, waga ɗaya teta waga kowacin su shikenan. Ai kaga iyali ne na, babu wata wata da mutum zai ta yashi. Na haka wanda ya jewa kai ne cikin rikici shi ya jewa. Mu dai ko waɗanne muna so cikinsu, kuma ba mu suka kowa, kuma mun yarda da kowa. Allah ya tashe mu tare da su. Ita wannan Aisha zawajar Hafsata binta Abdurrahmani al-Munzir ibn Az-Zubair. Ita Aisha ta ɗauko ɗiya ƙaninta ta auren sama Munziru. Yayin da ta auren sama Munziru, wa Abdurrahmani ga'ibun bishami, Abdurrahmani bai nan, yayi Sham. Dama kun san an ce yana da ɗan zahi, yayi Sham. Falan ma ƙadima Abdurrahmani, yayin da Abdurrahmani ya dawo, an aure mai ɗaya bai manan sai so Aisha. Yana dawowa ƙala ya ce, wa misli yusna'u haza bihi? Ni aka wa haka? Iri na za a wa haka? Wa misli yubtatu alaihi? Ni aka fatawa a gabata a kaina? Ni aka aza abu bisa ga nawa?
Fa kallamat Aishatu al-Munzir ibn Az-Zubair, sai Aisha ta yi magana da Munziru ɗan Zubair, ta ce mai to wallahi an yi ta, ga Abdurrahman nan ya dawo yana mi yana hitina an aure san mai ɗaya. Kaga shi a asalin wakilin ta kuma bai wakilta kowa ba akan yayi mi akan ya aure san mai ɗaya. To bari mu ji wanda za a ƙwace. Fa qala al-Munziru, Munziru ya ce fa inna zalika bi yadi Abdurrahman. Wannan an aure suwa ɗin Aisha ita ta tsaya ta yi umarni da a ɗaura maɗiyar ƙaninta aure, kuma an ka ɗaura maɗiyar ƙaninta aure. Bayan an ɗaura mata aure, to ƙanin gana ta ya dawo. To kaga an samu kenan a buɗe auren ko kuma ƙaƙa. Da ta waɗa mai ta ce, don ta san halin ƙaninta yana HIV lalazi la ilaha illa bai yadda ba sai an buɗe shi. To an ka to sai ta fara faɗa ma mijin, tunda ita ta aure san mai da ita, ta ce mai to kaji kaji abin da ake ciki. Sai ce ai babu komi Aisha, a ba abin ga hannu nai, duk yadda ya ɗo kaddara ya yadda. Faƙala Abdurrahman, Abdurrahman ya ce ma kuntu li arudda amran amran qaditihi, ni kan bai yiwa ake hukunci akan al'amari in in ce na mai sai ban yadda da shi ba. Kaga kenan duk ɗan uwanka ya hukunci, wannan an nuna cewa wannan hadisi mun fahimto akwai girma ga ɗan uwa. Idan ɗan uwanka ya shigo cikin al'amarinka ya yi hukunci ko baka nan, to in dai kana da mutunci, to ya kamata in abin nan bai saba ma addini ba kuma bai zawo maka matsaloli, to ka tabbatar da hukuncin nan, kakka tozarta shi. Kaga nan ne bai tozarta yate ba, bai tozarta yar uwa te ba, ya yarda da hukuncin da ta yi. Faƙarar Hafsatu indal Munziri, sai ɗaya Hafsatu ta tabbatu wajen Munziru, walam yakun zalika dalaqan, wannan magana bata zamo saki ba. Kaga ta mallaka mai, bata zamo saki ba. A ci gaba, akwai lokaci. To wannan hadisi kaga hadha maqsudun bi tarjamatil babi wa lam yakun zalika dalaq. Babu ma la yabinu min at-tamliki, abin da bai nisanta da mace, tunda kaga ya mallaka abin ga Abdurrahman, kuma Abdurrahman ya yi mi ya ce shi kan bai hana abin da ‘yar uwa ta yi hukunci a kai. Kaga wannan tamlikin da an kai mai ya yi ikirari, bai lalace auren ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allah subhanahu wataala ka gyara muna halayenmu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan asali, Allah ka ji kan asali, Allah ka ji kan malamanmu, ka saka ma malamanmu da alkhairi. Waɗanda ke tare da mu a cikin wannan karatu, Allah shi biya musu bukatocinsu, shi saka musu da alkhairi. Akwai rashe-rashen da an kai satin ga yau ma akwai ɗan ɗan makwacin wannan masallacin ya rasu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala waɗannan mamatan Allah ka ji kansu, Allah ka ji kansu ga rahama, Allah ka haskaka musu kabarinsu, Allah ka lalwanta musu kabarinsu, Allah ka wanke su da ruwa tsarkakakken ruwa. Allah Ubangiji subhanahu wataala muna roƙonka, Allah ka biya muna buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya, ka gafarta muna, ka gafarta ma iyayenmu da malamanmu da musulmi baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.